Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata, babi na 21. Yana son kofi, yana son ƙamshi, baya son wari, baya son ƙazanta, baya son hayaniya, baya cin doya. Ya fi son kifi a kan nama, baya son jan abu. Wayarta da ya fara ringing ne ya sa ta tsaya da karantawa, ta ɗauko wayar sai ta ga Rayyan ke kiranta, har wayan ta katse ba ta ɗauka ba. Me kuma zai ce min? Ta faɗa a fili yayin da kiransa ya sake shigowa. Sai a kira na uku ta ɗauka. Rayyan, lafiya kake kira na? Daga ɓangaren Rayyan ya ce, "My Farida, ban san ya zan yi ba. Yanzu nake jin wai hotunan nan haɗa su aka yi. Wai Alhaji Jibo ya zo ya samu Baba ya nemi a maida zancen aurenmu. I'm sorry dear. Ki bani lokaci mu zauna mu yi magana." A ina za mu zauna, a saman kwano ko a saman bishiyar mangwaro? Look Rayyan, kar ka ƙara kira na, ni matar aure ce. Tana kashe wayar ta cilla ta kan gado ta ci gaba da karanta takardar da Mom ta bata. Kusan ƙarfe 5 wasu baƙi suka zo, Adama ta zo ta kira ta ta sauko ƙasa. Su biyu ne. Ɗaya ta gane ta domin jiya ta zo, ƙanwar Daddy ce da suke kira Hajiya Fatima. Ɗayar kuma bata san ta ba. Sai da suka gaisa Hajiya Fatima ta gaya mata sun zo karɓar size ɗinta ne saboda lefe da za a haɗa mata. Hajiya Salma da suka zo tare, wacce take amaryar Uncle Suleiman ne, ta ɗauko tab ɗinta tana rubuta size ɗin, tun daga na inner wears zuwa general measurement nata. Bayan sun gama aka buge da taɗi. Suna haka sai ga Najib ya shigo. Yauwa ango, dama kai muke jira. Ni kuma? Yes, mun zo karɓar kuɗin haɗa lefe. What is that? Ɗan iska. Dan ka yi ƙwacen mata sai ba za ka mata kayan lefe ba? To ba zai yiwu ba. Hajiya Salma ta ce, Najib, bar Hajiya Fati da tsokala, cek za ka rubuta mana za mu haɗa wa Farida kayan lefe. Sai da ya kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, Nawa? Hajiya Fatima ta masa daƙuwa ta ce, Ungo naka da nawa ɗin. Blank check za ka ba mu. A'a a'a, ina ina, ba zan ba da blank check ba. Ki samu damar zuba jari a shagunan ki ko? Zan ci ƙaniyarka Najib. Najib ya zauna ya ciro checkbook nashi ya fara cikawa. Hajiya Salma da Hajiya Fati idonsu ƙyam akan abin da yake rubutawa. Hajiya Fatima ta ce, Allah ya sawwaƙa Najib. Me wannan zai yi? Ka san ina da ina za mu je kuwa? Kai kana sa kaya designer ba ka so matarka ta sa designer ne? Farida kam dai kallon su take yi don bata ga nawa ya rubuta ba. Ƙarshe dai dole blank check ɗin ya ba su. Yana shiga ɗaki ya ji wayar Farida da ke kan gado yana ringing. Haka kawai sai ya tsinci kansa da ɗaukar wayar, wanda kafin ta yanke ya ga sunan nan dai da ke ta tada masa hankali, Maire. Tsaki ya yi ya maida wayar ya ajiye. Yana cire kaya amma sai tsaki yake shi kaɗai. Lokacin da ta shigo yana kan gado ya kunna TV da ke ɗakin yana kallon tashar Al Jazeera. Sannu da dawowa, ya aiki? Your Ray ya kira ki. Dam ta ji gabanta ya buga. Ita wallahi ta manta bata goge lambar ba ne ɗazu. Sir Najib, ba wai abin da kake tunani ba ne. Allah mantawa ne ban goge lambar ba. Bai ce komai ba sai ma remote da ya ɗauka ya fara canza tasha. Ganin ya shiru ta ce, Sir Najib, ka yi wa Mom godiya, ta min kyautar girma. Ta ba ni diamond necklace. Mrs. Jibo, ya faɗa da sigar jan hankali. Kar ki ƙara yi min maganar matar nan. Farida ta zaro ido, mahaifiyar taka? Idan kina so mu zauna lafiya to ki daina kawo min zancenta. Yau na shiga uku Sir Najib. Kai jama'a, wallahi littafin nan yana ban nishaɗi. Ina shan dariya. Haɗiye maganar ta don yacce ta ga ransa ya ɓaci. Zama ta a gefen gadon ta ce, Sir Najib, zan yi aiki, amma sai ka amince za ka bani dama na wanke kaina daga zargin da kake yi mini. Good for you. Zuwa yanzu ta gama gane yanayin gidan, Mom ba ta da matsala ko kaɗan. Hakan ya sa ta rasa gane dalilin da zai sa Najib ya dinga ɗaga mata abin da yake yi. Najida kam ƙiri-ƙiri take nuna ba ta son ta, ita kam ko a jikinta, don ba wannan ba ne a gabanta. Ranar Asabar da ta cika sati ɗaya 'yan gidansu suka zo mata gaisuwa, ta ji daɗi sosai kuma ta karrama su. Gayya guda suka zo don duka matan Baffa Musa ne suka zo, da yaransu kusan su 10. Da za su tafi, ta haɗa musu tsaraba. Anas tun ranar da Najib ya masa zancen zai dawo da Farida aikinta, ya kira ya mata faɗa akan me yasa za ta amince da hakan. Ta nuna masa ba komai, ita ke son komawa aikin. Sir Najib, wai haihuwa kake a banɗakin ne? Tun ɗazu fa. Ta ci gaba da ƙwanƙwasa banɗakin. Haƙura ta yi ta je ta zauna tana jiransa. Dama fitsari ne ya matse ta.
Yana fitowa ta tashi da sauri ta shiga banɗakin. Tunanin ko lafiyar ta lau yake yi. Idan har lafiya lau take, me yasa ba za ta je guest room ba? Lokacin da ta fito ɗaure da towel, ya riga ya shirya, takalmi kawai yake sawa. Sir Najib, ka jira ni mu tafi tare don Allah. I'm not your driver. Sir Najib, ya kake so na yi? Unguwarku nan ba lallai mutum ya samu abin hawa da wuri ba. Akwai mota a gidan. Motan tuƙa kanta za ta yi ne? Ni ban iya tuƙi ba. Ya miƙe tsaye ya ce, "Good for you." Har ya kai bakin ƙofa sai kuma ya juyo ya ce, "Idan kin je ofis ki yi aikinki kamar yadda kika saba. 'Cause our relationship is strictly professional." Na ji, Mr. Professional. Ta ci sa'a da ta fito lokacin Mom za ta fita, ta ce ta shiga ta kai ta. Da suna tafiya ta ce idan sun dawo ta zo ta karɓi key ɗin mota. Farida ta ce ba ta iya tuƙi ba. Mom ta ce za ta sama mata direba. Lokacin da ta shigo kamfanin kowa kallon mamaki yake mata. Tunda dai kowa ya san ita Sir Najib ya aura. Kai tsaye ofis ɗinta ta je. Yana nan yacce yake ta ajiye jaka ta shiga ofis ɗin Sir Najib. Yana waya lokacin da ta shigo, don haka ta samu waje ta zauna, maimakon da da take tsayawa a gabansa. Sai da ya gama wayar ya kalli agogon hannunsa ya ce, "8:44, Mrs. Jibo." Ta langaɓar da kai ta ce, "Na tsaya na karya ne kuma kai ma ka san." Shh, kin san ba na son latti. Ya zama shi ne last time da za ki zo min ofis a makare. Sannan ba na son personal excuses naki a nan. Good, akwai wasu saƙo da zan tura miki, ki yi printing nasu. Ki distributing nasu according to their respective specification. Ok, ta tashi za ta tafi sai ya ce, "Ɗauko min wancan green file ɗin." Ya nuna mata shelf ɗin da ke ofis ɗin. Ta je wajen sai ta ga file ɗin yana ta ƙasa ne. Ta tsugunna za ta ɗauka, daidai idonsa ya kai wajen don ya tabbatar file ɗin za ta ɗauka. Wandon jeans ta saka baƙi sai shirt mai dogon hannu ash colour. Ta yi rolling da baƙin gyale. Ɗan tsugunnon da ta yi sai rigar ya ɗan ɗaga, ya rintsa idonsa saboda wani abu da ya ji ya tokare masa maƙogwaro. Farida ta ɗauko ta ajiye masa. Gyaran murya ya ce, "Akwai dokar da ta ba da dama wa duk wata matar aure da ke son saka hijabi a wannan kamfani da ta sa, ba matsala." "So," ta faɗa tana harɗe hannayenta a ƙirji. "It means za ki iya saka hijabi ko mayafi babba tunda kina da aure." "I see, amma ka sani ko nawa mijin bai damu da sa hijabi na da rashin sawata ba." "Still, Mrs. Jibo, ya kamata." Shh, Sir Najib. Our relationship is strictly professional. Ta kwaikwayi muryarsa. Ya ɗan ji zafi a ransa amma ya dake da cewa, "Okay, get back to work." Har ta buɗe ƙofa idonsa na kan bayanta. Irin kayan da take sawa ne tun da. Ya rasa dalilin da ya sa yanzu bai son ganinta da wannan kayan. Tana zaune tana typing Anas ya zo zai shiga ofis ɗin Najib, sai kuma ya tsaya suna gaisawa. Labarin marukan da Najib ya sha a kanta ya fara yi mata, wanda ya sa ta fara dariya. Daidai lokacin kuma Najib ya fito. Ba yau Anas da Farida suka fara hira suna dariya ba, amma yau gani ya yi dariyar ta yi yawa. "Ango, wajenka nake son zuwa amma tunda za ka fita bari in jira ka a nan. Idan ka dawo sai mu yi maganar." Najib bai ce komai ba ya fita. Bai yi nisa ba sai ya dawo. Har lokacin magana suke. Ya gyaran murya ya ce, "Mrs. Jibo, ki tuna min ina da meeting ƙarfe 10." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "To." Ya sake fita amma ko taku 5 bai yi ba ya dawo. "Mrs. Jibo, follow me." "Ina zuwa." "Follow me now." Ya daka mata tsawa. Shi kam Anas ya gane kishi ke ransa, tun ɗazun da ya fito ya ga irin kallon da yake masa kamar zai mangare shi. Farida ta tashi da sauri ta ce, "Ina zuwa yayana." Sai da suka fita Anas ya dariya ya ce, "Mu je zuwa Najib, da kanka za ka hana ta aikin nan." Har suka isa second floor bai ce mata komai ba. Bin shi kawai take yi amma har suka dawo ba abin da ta yi masa. Suna dawowa ta ce, "Sir Najib, dama ba abin da zan yi shine ka hana na zauna na samu hutu. Dama hutu kika zo yi ne?" Sir Najib, it's not fair. Ina zaman zamana kawai ka zo ka tashe ni. Na yi ta bin ka kamar wanda aikin bodyguard ka ɗauke ni. Kafin ya ba ta amsa wayarta ya fara ringing. You are? To ba shi ba ne, Yakubu ne. Ta faɗa tana picking call ɗin ta yi waje. Shi ma ɗin ɗaukar waya ya kira Anas. Lokacin da Anas ya zo ya ce, "Ango, ango, ka gama yawo da amaryar taka? Can we discuss business?" Najib ya ɗan gyara zama ya ce, "Wannan Yakubu ɗin mene ne cikakken sunansa?" Yakubu Musa Wase.
Ok. Anas ya kalli reaction ɗin Najib ya kwashe da dariya ya ce, "Ba don ka masa ƙwace ba da yanzu shi ne angon Farida. Kar ka ƙara cewa na yi ƙwace. You and Dad forced me into this marriage." Ayya, ashe abin da ya faru kenan ko? Sorry Najib angon Aisha. Ka daina wannan maganar, ya ake ciki? Dama maganar hutun ƙarshen shekara ne. Ta ya za a yi a gama duk wasu major project da muke da su a ƙasa kafin lokacin? Tana duba wasu takardu sai ga mutum ya shigo mata ofis da sallama. Ɗagowar da za ta yi sai ga Rayyan. Ta miƙe tsaye da sauri, "Rayyan, lafiya? Kin ƙi ɗaukar wayata Farida, kuma na ji labari kin fito aiki. Wato stalking ɗina kake yi. Farida, ki zauna mana mu yi magana." Wani magana za mu yi? Ni fa matar aure ce Rayyan. Exactly. Matar Rayyan ya kamata ki zama ba Najib ba. Duk abin da ya yi, ya yi ne da sanin kanshi don ya raba mu. Idan ba rashin sanin darajar mace ba, ta ya zai auri mace kamar ki just one week ya dawo da ke aiki? Aikin sakatariya. Rayyan, don Allah ka tafi, ka ga mijina na nan. Miji? My Farida, miji fa kika ce. Ina kika saka alƙawarurrukan da muka yi wa junanmu? Tun yanzu har kin fara cin amana ta kenan? Yau na ga ta kaina. Rayyan, duk alƙawarin da na yi maka ba wanda na saɓa a ciki. Na yi alƙawarin mallaka maka zuciyata da duk soyayyata idan muka yi aure, kuma ba mu yi aure ba. Me ya kawo maganar cin amana a nan? Saboda yana da kuɗi ko? Yes, saboda ina da kuɗi. Suka jiyo muryar Najib a bayansu. Daɗin abin ma sai dai mutum ya bi gefe ya yi zagon ƙasa, amma bai isa ya tunkari mace ya nemi soyayyarta ba. Rayyan ya faɗa yana yi wa Najib kallon banza. Najib ya ƙaraso kusa da shi ya ɗan buga kafaɗarsa ya ce, "Mutumina, ka ɗan je ka ɗauki darasi a kan virtual reality ka ji." Ya miƙa wa Farida hannunsa guda ɗaya ya ce, "Mrs. Jibo, shall we?" Farida ta haɗiye miyau saboda kanta ya ɗaure, amma in dai don ta yi abin da zai sa Rayyan ya fita a rayuwarta ne to za ta yi, duk da ta so Rayyan a baya. Amma yacce ya shure watannin da suka yi tare ya fasa aurenta ana saura kwana 2 ɗaurin aure, ya sa tana jin ko da akwai burbuɗin son shi a tare da ita to za ta kaɗe shi ta huta. Ko da ba ta auri Najib ba Rayyan ya dawo, to ba za ta iya aurensa ba, bayan ya riga ya watsa mata ƙasa a ido. Ta sa hannunta cikin na Najib, tare da matsowa kusa da shi. Maimakon ya tsaya a haka sai ya jawo ta jikinsa sosai. Ya kalli Rayyan da ya mutuwar tsaye a wajen saboda kishi ya ce, "Please, feel free to visit Najib Construction some other times. Yanzu Mr. and Mrs. Jibo za su huta, so get out." Yacce ka san an sace balan-balan haka gwiwar Rayyan ta yi sanyi. Yana son Farida sosai tun ranar da ya fara ganin ta a keke, kuma har yau yana son ta. Hotunan da ya gani su suka birkita masa tunani, ya rasa gane kansa.
Musamman da ya kasance dama mahaifiyarsa ba son Farida take ba, ta dai haƙura ne a lokacin don ba yacce za ta yi. Juyawa ya zai fita don ba shi da ta cewa a wajen, a yacce yake ganin su zai iya shaƙe Najib a wajen. "One more thing, kar ka ƙara kiran matata." Rayyan ya ji wani abu ya soke shi a ƙirji, ya haɗiye miyau da ƙyar sannan ya sa kai ya fita. Rayyan na fita Najib ya tura Farida gefe. Ta ɗan yi ƙara, "Osh, Sir Najib, za ka karya min ƙafa." Fuskar nan ba wasa ko kaɗan ya ce, "Kar ki sake kawo min tarkace ofis." Ta gyaɗa kai saboda yacce ta ga ya ci serious. Har aka tashi ran nan Najib ba shi da walwala. Tana ganin ya fito zai wuce gida ta yi saurin bin bayansa. Bai mata magana ba har suka isa gida. Ita ma bata ce komai ba don yunwa take ji. Shi ne ya fara shigewa ciki. Ita kan zuwa ta yi ta ɗebi abinci kafin ta haura sama da tire a hannunta. Tana shiga ta gan shi tare da Najida. Najida na nuna masa hoton abu a wayarta, wai ya zaɓa mata. Sallama ta yi musu amma bata ji an amsa ba. Ko da kuwa an amsan to a ciki suka yi. Amsa sallama yana daga cikin haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Najida ta ɗaga ido ta kalle ta sai kuma ta sauke ido. Shi kan Najib bai ce komai ba, ya san fitina take nema and he is not ready for that. Ta ajiye tire ta shiga banɗaki ta watsa ruwa. Lokacin da ta fito Najida ta fita. Bata san me ya same shi ba amma ta ga ko kayan jikinsa bai cire ba. Ya miƙe a kan gado yana kallon sama. "Sir Najib, ba ka da lafiya ne?" Shiru. "Sir Najib, ka tashi mu ci abinci." Ta gama duk surutun da za ta yi amma bai ce komai ba. Sai daga baya ya tashi ya shige banɗaki. Sati ɗaya kenan da fara zuwa aikinta. Ba za ta ce komai na tafiya daidai ba, ba kuma za ta ce akwai matsala ba. Yawanci ma Najib ba ya zama a ofis, yakan fita supervising Ayyukan da kamfaninsa ke yi, kuma yake so a ƙarasa kafin hutun ƙarshen shekara. Safiyar yau da ta shiga kicin ta samu Mom na decorating wani chocolate cake, sai ƙamshi yake yi. "Mom, wa ke birthday?" Ta tambaya. "Ya kamata a ci taronki tunda baki san birthday ɗin waye gobe ba," Mom ta faɗa tana murmushi. "Najida?" Mom ta girgiza kai. Farida ta leƙa kek ɗin ta ga shekarun da aka rubuta. Wai wai, ashe na babban mutum ne. Mom ta yi murmushi ta ce, "He like chocolate cake." Farida ta ce, "Ayya, kek ɗin ya yi kyau kuma. Akwai surprise family dinner da za a yi gobe da yamma. But don't tell him. Idan ya sani ba zai zauna a gida ba." "Allah ya kai mu gobe, Mom." Safiyar Asabar bayan ya idar da sallah barci ya koma. Haka kawai ta tsinci kanta da kallon kyakkyawar fuskarsa. Ta jima tana kallonsa. She can't believe he is 35 years. Gaskiya jin daɗi da hutu na ɓoye shekarun mutum. Da ta ɗan tattara ɗakin sai ta fita don ta taimaka wa su Adama da aiki. Lokacin da ta dawo ɗakin kusan azahar ya riga ya fita. Ta buɗe akwatin kayanta tana duba kayan da za ta sa. Mom ta ce iyalan gidan Uncle Suleiman za su zo, ga su Hajiya Fatima. Dole ta yi shigar da ba za a raina ta ba. Tana cikin duba wannan ta ajiye ta sake dubawa ta ajiye aka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Ta je ta buɗe ta ga Mom ne. "Mom, ki shigo." Mom ta miƙa mata wani paper bag ta ce, "Ki sa wannan and please wear the diamond necklace." Ta amshi bag ɗin tana mata godiya. Ba ƙaramin kyau gown ɗin ciki ya yi mata ba, tare da takalmi da purse wanda suka shiga da kayan. Ƙarfe 4 ta fito bayan ta shirya cikin doguwar riga pink da Mom ta bata. Lokacin gidan an fara hayaniya. Ta sauko ƙasa tana gaisawa da su Hajiya Fatima. Yana gidansa Dad ya kira shi akan maza-maza ya zo gida. Ya san ƙila surprise party suka shirya masa. Ba shi da wani zaɓi don ba ya iya yi wa Dad ɗinsa musu. Haka ya rufe gidan ya shiga mota ya dawo. Tun daga motocin da ya fara cin karo da su ya san hasashensa ya tabbata. Da sauri ya haura sama yana avoiding wata ƙaramar cousin ɗinsa 'yar shekara 5 da ke cewa ya ɗauke ta. Zuwa ya shirya a gurguje, don text ɗin Najida da ya gani a kan ya zo garden suna jiransa a wajen. Komai sauri-sauri ya yi, tun daga wanka zuwa sa kaya. Yana buɗe ƙofa ya ganta a bakin ƙofa. Daga sama har ƙasa ya kalle ta. She look beautiful. Ga diamond necklace da ta sa da ya ƙara fito da ita. "Aka ce na zo na kira ka." Da farko ya shagala da kallonta amma tun da ya ƙyalla ido ya ga sarƙar da ke wuyarta sai ya janye idonsa, yana cewa, "Matsa na wuce." "Sir Najib, happy birthday." Bai amsa ba kawai wucewa ya yi. Ta bi bayansa tana cewa, "Don ma ka samu na yi wishing naka happy birthday ɗin." Yana takunsa na ƙasaita tana bin sa a baya. Da yake heel ta sa sai ya zama ba ta iya sauri, sai ta ɗan sa gudu-gudu sauri-sauri. Sai da suka kusan isowa wajen sai ya tsaya. Tana isko shi sai ya fara tafiya a hankali ta yanda za su jera tare. Suna shiga wajen aka sa tafi. Wani cikin cousin ɗinsa ya ce, "Ka ga salon soyayyar manya, har ta tafiyarsu iri ɗaya ce." Najida ta zo ta kama hannun Najib ta masa jagora zuwa inda zai zauna. Yana zama ita ma Farida ta zauna gefensa. "Happy birthday, babban yaya," Uncle Suleiman ya faɗa yana kallon Najib da ke kujerarsu na kallon juna. Daddy ya ce, "Kar ka kumbura masa kai, wannan taron domin 'yata aka yi ba shi ba." Najida ta ɗauko kek ta kawo gabansa, ta yi kissing goshinsa ta ce, "Happy birthday, sweet bro." Murmushi ya yi sannan ya amshi wuƙar yanka kek ɗin ya sa zai yanka. Aminu babban ɗan Uncle Suleiman ya ce, "Ka yanka tare da amarya mana, mu san yanzu kam ka bar tazuranci." Juyowa ya kalli Farida wanda ita ma shi take kallo. "He is right, 'yata, help him ku yanka kek ɗin nan," Daddy ya faɗa yana kallon yacce Najib ya haɗa rai. A hankali Farida ta ɗau hannunta ta ɗaura a kan na Najib. Ido ya ƙura mata, ita ma cikin idonsa take kallo. A haka har wuƙar ya nutse cikin kek ɗin. Sai da aka fara tafi sannan suka cire ido cikin na junansu. Da ya yanka ma cewa aka yi Farida ta sa masa kek ɗin a baki, bayan ta sa aka ce shi ma ya ba ta. Ya dai sanya mata. Ba a jima ba aka fara serving abinci ana yi ana taɗi ana hira. Haɗa kujeru aka yi da tebul sai ya zama kamar a dogon tebul ake cin abinci. Sun jeru straight a kan kujerun. Anwar ɗan Hajiya Fatima ya tashi ya ce, "Aga aga." Aka amsa masa da aga. "A ga waye ya yi aure shekara 35?" Aka nuna Najib. Aminu ya tashi, "Aga aga." Aka amsa da aga. "A ga waye ya yi ƙwacen mata?"
Aka nuna Najeeb. Wasu na dariya ƙasa-ƙasa. Wani kallo ya watsa wa Aminin don ya girme shi. To masu saurare, bari mu dakata a nan.